Yanzu kai da kake zaune muke karatu da kai, dan Allah tambaye kanka yau, in ka dubi rayuwar duniya, ina za mu bi mu tsira? Fitintunin duniya da rigingimu na duniya, jama'a, duk ya dabaibaye mu. To mutum kai da kanka sai ka tambaye kanka, ina tsiran yake? Ya da mu yi mu tsira da wannan rayuwa da muke yi a yau? Ni da kai, ina za mu bi mu tsira? Tambaye kanka don Allah. Allah ka tausaya mana, jama'a. Sai sa wannan sahabi da sai ce manzon Allah, ma'aikin Allah, yanda duniya ke tafiya a yau, matsaloli sun muna yawa, ina za mu bi mu tsira? Ya manzon Allah ya karantar da shi darasi guda uku. Na farko, shi annabi ya ce mai: "Amsika alaika lisanak." Kana neman ka kubuta da fitinan duniya da rigingimin duniya? Sai ce na'am. Ya ce maganan farko da zan maka, amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Kaga wannan baki, ka iya shi, kaka yi da bakinka ya ta juya ka ko ina ka zauna. Amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Magana na biyu, annabi ya ce: "Wala aka baitak," zaman gidanka ya ishe ka da kai da iyalinka. Ka zauna gida kai da iyalinka, ka karantar da su addini, ka fahimtar da su addini. Na uku, annabi ce mai: "Wabki ala khati'atak," sa'an nan ka yi kukan laifinka, bar kallon laifin mutane. To jama'a, waɗanda darussa guda uku da manzon Allah ya fahimtar da wannan sahabi mai girma, ka iya bakinka. Jama'a, yau matsalolinmu duka baki. Idan kaga mutane sun kai uku sun zauna, tabbas suna maganan wani. Idan kaga an kai mutane shida, to akwai maganan wani da ake a wurin. Musulunci kuma ya nuna mana, ya karantar da mu, daga cikin abin da zai bar addinin ka yayi kyau, ka zo kiyama ka samu aljanna, tarkuhu ma la ya'nik. Dan Allah, abin da bai gano ka ba kaka shiga. Hausawa suka ce wai laifi tudu ne, sai wannan ya hau kana kallon laifin wani. A lokacin da ka hau tudu kake hangen laifin wani, kai ma wani ya hau nashi tudun yana hango naka laifin. Kisa jama'a, irkoi sai mu iya bakinmu. Kaga baki, duk abin da kake gani cikin duniya, fitinan da ke faruwa duniya duka baki ke kawo shi, baki ne. Ya sa shi manzon Allah ya ce mai: "Amsika alaika lisanak," ka iya baki. Baki, irko sai jama'a mu iya bakin mu iya baki. Baki na yankan wuya, baki ya hallaka ka. Magana na biyu, sha annabi ya ce mai: "Bari gidanka ya ishe ka." Jama'a, kowanne daga cikin mun nan, zauna kai wa 'ya'yanka tarbiyya na addinin musulunci, bari zagin ɗiyan mutane. In wane ya wuce, yaron ga bai da albarka, kuma kana da waɗanda ba su da albarka gidanka, amma kana zagin ɗiyan mutane, wane bai da albarka, wane Allah ya tsine mai, wane kaza ne. A'a, zauna ka iya gidanka, kai wa kanka tarbiyya da 'ya'yanka, matanka da 'ya'yanka, karantar da su addinin musulunci, bar su fahimci musulunci, bar su gane musulunci. Saboda wallahi in ka mutu ba wanda zai duba maka yaranka. Sai sa tun kana duniya, kana da arziki, kana samu, ima 'ya'yanka tarbiyya na addinin musulunci, wanda wata rana in ka je lahira su tuna da kai, su yi maka addu'a. Bisa jama'a, kun ga yaran da ke gabanmu, amana ne Allah ya bamu. Bar su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwana wuri mai kyau, bari su nemi ilimi, bari 'ya'yanka su nemi ilimi, da mazan da matan duka. Gidanka ya ishe ka, babu abin da ke da sha'awa, babu abin da ke da ƙayatarwa. Ka je kasuwa, kana dawowa dab ga la'asar, kana shiga gida sai ka zo ka iske matanka da 'ya'yanka mata sun tsaya suna sallah. Wallahi komin kafircinka, hankalinka sai ya kwanta. Ko ka zo ka iske matanka ta buɗe Qur'ani tana karantar da 'ya'yanta Alqur'ani, akwai abin da ya fi haka? To ba za ka samu haka ba sai in ka gama da addu'a. والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما. Yana bukatar sallah da addu'a. Idan ka idar da sallah, daga hannu sama, ga yawa Allah: Allah, na roƙe ka, ka bar iyana da zuri'ana su zamo shugabanni cikin addinin musulunci. Kisa ana son bayin Allah waɗanda in suka tsaya, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Allah, ka sa ka dubi iyana, ko in dubi iyana, da na dube su haka hankali na ya kwanta. Ka dubi diyarka mace, shirinta na addinin musulunci.
Sai ka ji wani abu jin daɗi a zuciya. Sa'annan ƙarshe ka ce kuma Allah ka sa ɗiyana su zamo shamagabanni a cikin addinin Musulunci, su zamo shamagabanni a addinin Musulunci. Allah sa mu samu haka. Walai sa aka baita jama'a, zama gidanmu da tarbiyyar 'ya'yanmu shine mafi alkhairi. Sa'annan na ƙarshe shi manzon Allah ce mai wabqi ala hati'atik, kayi kukan laifinka, bar kallon laifin mutane. Da ma mu yi kukan namu laifi, mu yi kukan zunuban da muke aikatawa, shi ya kamata mu yi. In ka zauna i tunani, kai kaɗai za ka mutu, kuma kai kaɗai za a binne ka, kuma kai kaɗai za ka je ka iska abin da ka shuka a rami. To kenan me ya kamata kai? Kai kukan kurakuran da kake aikatawa, don ba yadda za a yi wata rana mun tafi. Kenan abin da yake mafurudu wajibi a kanmu shine mu yi kukan laifin da muke aikatawa kullum, muna roƙon Allah ka ba mu iko mai haka. Annabi ya ce mai maganar farko, amsika alaika lisanak, ka iya bakinka. Baki, wallahi ran da ka zagi wani, ranan da wani zai kunduma maka zagi sai hankalinka ya tashi. Sai sa Imamu Shafi'i, Allah ƙara mai daraja, ya ce mana idza shi'ita an tahaya saliman min al'aza. Ba kana nan garin Yamai ba, kana neman kai rayuwa mai kyau, saliman min al'aza, ba cuta tare da kai, ba tsangwama, wa irduka sayyinun, mutuncinka ka kiyaye shi. Ba kana neman ka samu haka ba? Ko akwai wanda ke so a zo cikin garin Yamai a tona maka asiri? Akwai wanda ke son haka? Eh, ba wanda ke so. Yasa Imamu Shafi'i ya ce wai idan kana son ya zama na kaman ka zama salima min al'aza, ba cuta tare da kai, ba wani tambo, ba wani abu, sa'annan mutuncinka ka kiyaye shi, kana neman haka, sai ce lisanak, wai ka iya bakinka, la tazkuru bihi aurata imri'i, bari aibata mutane da bakinka. Sai ce fa kulluka auratun walin nasi alsun, duk jikinka aura ne kuma mutane na da bakin faɗi. An fahimci wannan magana kenan? Kaka aibata mutane, kaka zagi mutane, saboda yadda kake da bakin zagi, wallahi wani ma ya fi ka bakin zagi. Za ka iya ka zagi mutum ɗaya, to yanzu kai za a kawo kakanninka da ke nan Nijar Yamai, kakan kakanka kakanka, barnan da ya duka sai a faɗi maka. To idan kana neman kada irin wannan abin ta afka ga kai, to me ya kamata kai? Lisanak la tazkur bihi, kaka aibaci mutane da bakinka, fa kulluka auratun walin nasi alsun. Yanzu da ka riga ka zauna, kowa ya wuce sai ka leka kai haka, kana ta leƙe leƙen, balle in mace ta wuce, Allah ka sa, Allah ka yafe muna. Yana sai ta zo ta wuce, da ta wuce shi haka, kaga da ta wuce haka ya kashe haka, dan sai wani haka, watan zai duba duba na biyu, ko ya ce astaghfirullah, Allah na tuba, in ba ai tubi. Amma kai ka duba idanunka, jama'a, ba abin wasa ne ke gaya maka ba. Wannan abin da kuke gani ƙananan shi zai hallaka mu gobe kiyama. To sai malam ya ce wa ainuka ina abdat alaika masa'iban, wai idan idanunka ya karkato yana zai bai ka leƙa ka ga me wani ke yi, ka leƙa ka ga me wani ke yi, sai ka ce ya ainun, a idanuna i hankali, walin nasi a ayunin, mutane na da idanun kallo. Ba ka iya kallo ba, matan wani ta wuce shi ka haka, astaghfirullah, kuma kana duba haka. To she ka gaya wa idanunka, hai idanuna, i hankali, i hankali, yadda kake kallo kaka manta walin nasi a ayunun, mutane na da idanun kallon naka. Allah ka samu cika da imani. Sai ya ce mai abinda kuma malam ya ce mai kuma sai ya ce mai wa sahibi bil ma'ruf, kai ma mutanen aikin nagarta, kai nagarta, kai alheri, a same ka mutum mai alheri a duniya, mai kyauta, mai taimaka ma bayin Allah, mai taimaka ma marayi, mai taimaka ma aikin Allah, masallaci, makaranta, kana taimaka ma. Sai ce amma wa samih man itada, ka yafe ma wanda ke maka laifi, ka zama mai yafiya. Jama'a, mu zama masu yafewa. Idan ba mu yafiya, abin ba kyau. Ka yi mini, na yafi, an maka, ka yafi. Amma in muka tsaya cewa ni ban yafewa, sai ka ji wani ya ce na rantse da Allah ko lahira ba mu haduwa. Ƙarya kake yi, wallahi kun hadu lahira. Ba abin wasa nake gaya maka ba, abin da mutane da dama ke gani kenan.
Ana ba mutum haƙuri, i haƙuri, wane don Allah, wane don Allah kai haƙuri, lokacin mai shi kumfan bakinsa ke fitowa. Sai sashe Imamu Shafi'i ce wa samih man i'tada, ka yafe ma wanda ke maka barna. Amma sai ce wa farik, amma in da ka yi ma gaban da kai da wani, wa farik, sai ce billati hiya ahsan, ka yi gaba wanda ke da kyau. Ba na ce ka yi gaba babi na misali, ka so mutum don yana son Allah. Idan ka ga ya bar aikin Allah, ka rabu da shi. Ina fata muna fahimta. Soyayya, ana soyayya na addini Musulunci. Idan kana son mutum, ka so shi don yana son Allah, yana aikin Allah, mutumin Allah ne, ka so shi ba domin kuɗinsa ba, ba domin yana da daula ko yana da matsayi ko shugaba ba, wannan ba ne. Ka so shi don masoyin Allah ne. To haka kuma idan matsala ya zo tsakaninku da kai da shi, za ku rabu, to ka rabu da shi saboda ya bar aikin Allah. Samari ne kuke tare da kai da shi, tare kuke zuwa masallaci, tare kuke haraka, kaga masoyinka ne. Zuwa an jima sai ka fara ganin shi ya fara nadawa, an nace ya fara nada abin, kun gane ko? Sai kai mai nasiha, kai mai nasiha, bai ji ba, ka rabu da shi. Sai sa Imamu Shafi'i ce wa farik walakin billati ahsan. In da ku rabu ma, ku yi rabuwa mai kyau na addinin Musulunci. Allah ka samu cika da imani. Har wai mu komo kan magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albuka'u min khashyatillah, kuka saboda tsoron Allah da irin laifin da muka aikata. Jama'a, kuka magana ne na tun fil azal. Mu yi kuka kan kurakuranmu magana ne tun da daɗewa, ba kan mu al'umman Annabi kaɗai Allah ya ce mana mu yi kuka ba, a'a, annabawa da suka wuce duka sai da Allah ya magana. Jama'a, kuka akan sabon Allah ko kuka kan tsoron Allah, malam, ba ƙaramin daraja ba ne. In ka dubi Suratul Najmi aya 55, hadha nazirun minan nuzur al-ula, azifatul azifa, laysa laha min dunillahi al-kashifa, afa min hadha al-hadith ta'ajabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun, fasjudu lillahi wa'budu. In ka dubi wannan aya ya ishe ka karatu. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazirun minan nuzurul ula, manzo ne yana cikin manzanni da suka wuce. Azifatul azifa, jama'a, mai kusanto wannan ya kuso, ya kusanta. Jama'a, tashin alkiyama ya kai, wallahi ya kai, ba abin da ya saura fa. Laisa laha min dunillahi al-kashifa, ba wanda zai tunkuɗe maka shi. Lokacin mutuwanka in ya kai, ba wanda zai tunkuɗe maka mutuwa. Laisa laka min dunillahi al-kashifa. To sai Allah ce afa min hazal hadis, shin jama'a game da Alqur'ani, ta'ajabuna wa tadhakun, muna mamaki har muna dariya, wala tabkuna, shin ba za mu yi kuka ba, wa antum samidun, alhali jama'an da muke cikin masallacin nan mu duka, inji Imamu Ibn Abbas, wa antum samidun, ya ce wa antum min ahli al-ma'asi, duk jama'an da muke nan masu laifi muke a cikin masallacin nan. Ba wanda zai ce shi ba mai laifi ba ne, ko akwai wanda zai ce shi ba mai laifi ba ne? Mu duka masu laifi ne. To jama'a, in dai ya zama na ayyukan da muka aikata, kurakuran da muka aikata, duka mun yi laifi, jama'a, akwai lokaci kaɗan gabanmu, lokaci kaɗan da ya sauran nan. Shi yasa malai ce fastadrik ma bakiya min umrika ayyuhal insan. Sauran abin da ya saura, mu yi ƙoƙari mu tashi cikin dare, mu yi nafilfilu, mu yi aikin alheri. Wa alam annaka kama.